Za ku saurari waƙar Sheikh Ahmad Maqari Sa'id Zaria mai taken Boko Haram ko Ahlus Sunna ko Salaf. Kira su da sunan da duka ga dama, irin ayyukansu yake fassara ma, hakikansu in an faɗa ba musawa. Abinda ya dame ni bai ɓoyewa, sa'annan yana da wuyar faɗuwa a wannan irin yanayin rayuwa. Idan na yi shiru da ɗana ɓoye ilimi, da laifinsa tamkar na azzalumi da kan so ganin cutuwar 'yan uwa. Idan na faɗa kuwa na jefa kaina cikin zarge-zargen da har na kusana ina iya sa su cikin damuwa. Fagashi ana son sanin ra'ayina, a da na faɗa a cikin littafaina na tushen su don abi garkuwa. Abinda na dosa faɗa tuntuni, ashe kan na bar duniya zan gani, hasashen da na yi gashi na faruwa. Na ce sanda duk muka ba da kafa, waɗansu a filinmu za su kafa turakunsu wanda fa bai ci ruwa. Mu tashi mu kauce ma wannan fahimta da yara matasa suke rububinta, saboda tana raba kan yan uwa. A duba kasidun da na yi gargaɗin su, a tun daure mun kai ta jan hankalinsu, su kauce ma wannan irin goguwa. A din in ta taso ba zai mana kyau ba, mu zaɓi zaman lafiya ya fi riba, a gunda akwai damuwa da yawa. A danai ɗumi yanzu na kame baki, idan da hasashe nake ko mafarki, a yau zahiri ne yake faruwa. Abinda muke ji ƙasar Asiya yana aukuwa ɗai da tatsuniya, ba sai gashi yau gun muke aukuwa. A yau ko ina da ta cewa rufa mun asiri adun kuwa bai faɗuwa mun a wannan irin yanayin damuwa. Sanin asalin abu na taimakawa ga kowane kulli wurin warwarewa, idan dai da gaskiya ana son kawarwa. Muna da dalilan da babu iyaka na murya da warka akan wanga harka, ba sai dai yana da wuyar faɗuwa. Ciki da bayanansu har malamansu waɗanda fasu suka hurta da kansu da dukkan waɗanda suke taimakawa. Idan za ka kauda mugunyar fahimta, ka fara da neman sanin asalinta, wurin shiryatarwa yana haskakawa.
Abinda ka san gaskiya ka rubuta, zuwa gaba kila a san mabukata, a gun bincike masu san zurfafawa, su san inda an ka fito tun da fari, waɗanda suka yi sanadin wanga shari, a dun wasu nanan suna rikidewa cikin jama'a sai ka ce ba ruwansu, a tsarin jihadin da an kai da su, abin ne ya zo masu babu sanarwa. Ganin shugaban nasu an yi rashinsa, ya sa suka janye cikin jama'arsa da sauri da canja salon da'awa. Ina wanda bai san da hannunsu ba, taho za mu sama bayanai ka duba ka gansu cikin tawagar Yusufawa. Da su aka tsara shirin baiwa yara tirenin na yaƙi a duk karkara, da kwana na daji kamar askarawa. Gaban jami'ai na tsaro da na sirri, a birni da ƙauye ake wanga tsari, ana kau da kai shehu yayi faɗakarwa. Adin ya sani har da mu 'yan ta'adda a wannan ƙasar ke buƙatar su kauda, idan suka san nasara ba ragawa. Ta'ala ka yafe mu mun maka laifi, a wannan ƙasar an yi cin zarafi ga manyan waliyanka bai faɗuwa. Abin babu daɗin tunawa da shi, mutane kaɗan ne su kai sanadin shi a wannan ƙasar gashi ya damu kowa. Da shi ne waɗansu tsiraru su kai kamar na mutanen da ba su da kai, matasa da dama su kai ban ruwa.
Ana son a ɗora ma almajirai da allo waɗanda suna nan da rai cikin tsangayoyi suna ƙaruwa. Kiran da ya faro ta 'yan bariki, Kaduna da Jos an ka fara buki da samar da sabon salon da'awa. Ina 'yan jabin ahalin sunnati, a yau kun ga aibin rashin masu saiti, abin da ya haifar na yaƙi da kowa. Mu'assis abin daɗa an sha gaban su, waɗansu su matuni ta yi ajalin su sabili da an ga suna yin nawa. Idan haɗuwa babu Allah cikin sada an sanya tushe ya karusa kansa, bare babu jagora mai nasuwa. Saboda a kauda mu kan wanga hanya ake ba da horar rashin yin biyayya ga duk wani babban abin girmamawa.
Da an ce musulmi kaza kafiri ne, fa ko yayi ridda abin zahiri ne, kinaya ake na ana son kashewa. Uban ƙungiya ya halasta jininsu, da ce gara ma fa Kirista da su. Ishara yake yi a fara kawarwa, da Allah ya so taimakon mu a kansu, ba sai suka fara faɗa su ya su, da kafirta juna wurin da'awa. Wuta sai ta dawo tana cin jikinta, waɗanda suke ce a da ya kamata, da su da Kirista suka yi mukushewa. Dalilin faɗar su ya sa 'yan Madina su kai ƙoƙarin haɗa kansu a zauna, a yafewa juna a koma ruwa. Waɗansu sukan ce dalilin faɗar su, kuɗi aka aiko da shi don haƙar su. Ta cimma ruwa sai ya janyo kafewa. Saudi wurin taimakokin asara, a duk mabiyan naki sun fara sara, tsakanin su an rasa rai da yawa. Ganin haka ne 'yan Madina gaba ɗai su kai shawarar haɗa kansu wuri ɗai, da sabunta suna zuwa Salafawa. Su kai sansanin su a birnin Kano, wurin kai da koman su Bauchi da Borno, ta san mabiya masu tarin yawa. Ciki har da kwai wani attajiri da ke taimakon su a Maiduguri, musallar sananne wurin taruwa. Ya bayar da dukkan haɗin kai a harkar abinda yake so kawai ai ta sukar tafarkin waliyai a bari sha'awa. Ana haka ne sai batun yin shari'a ya taso a Zamfara in ban da Shi'a, musulmin ƙasa duka sun sha'awa. Wurin ƙaddamar da shari'ar Gusau ne, abin sha'awa gun samarin salaf ne, da sun zo a ƙas daga birnin Kanawa. Idan an yi aikin ƙwarai babu ilmi, yakan sanadin kai ga ɗaukan makami tsakanin mareso da mai tabbatarwa. Batun shari'a da rawar da ya taka tsakanin matasa wajen wanga harka, fa an yaudare su da shi da yawa. Bayanan da kwai su da sarƙaƙiya, fahimtar saukwata yana da wuya, saboda akwai wanda bai faɗuwa, da kwai wasu manya ana masu zargi, a farkon abin sun ta yin marzagi, na bada haɗin kai da taka rawa, mukamai kuɗi duk ta su suka samu, a yau wasai na kai da komo cikinmu, kamar babu hannun su farkon kafawa.
Mutane da dama a wannan ta'asa na kowane jinsi cikin 'yan ƙasa da sun saka jari ciki mai yawa. Da kwai wasu har yanzu na nan jira ce, suna addu'a safiya da maraice na fatan su sam nasarar da'awa. Saboda irin manufar su guda ce, abinda suke da yawa sun amince, ta bayan gida ne suke taimakawa. Aƙidan gaba yau mu kai gargaɗi ba, na cewa idan ba a kauda ta ba, annobar ta zai ɗauki rai da yawa. Hukuma ta kauda idanu a kansu, da kwai ma waɗanda suke taimakon su, ta ɗaukan batun su ana tallatawa. Da kaji mutum na ta ƙarya da sunna, yana jan matasa suna kara kaina, yana sanya taka mugunyar rawa. A ɗauki mataki da sauri a kansa, fa kafin ya sanya su tafkata asa, da rura wuta wanda bai kasuwa.
Akan ce ruwa baya tsami a banza, idan ƙungiya na zawarcin gwaraza, tana kiwata su da kwai gunzuwa, tana sa alamun waɗansu ƙasashe a tutar tana ta ƙasar za ta rushe, a koma na Farisa ko Larabawa, waɗanda suke bin irin manufofi na 'yan da'awar Sunni ko san sharifi, musulmi a hannun suke ɗanɗanawa. Ina za a sami zaman lafiya kau tsakanin waɗanda suke son su kau da duk wanda bai taka nasu rawa? Bala'insu ya ƙetare duka haddi, fa ba a Iran ba walau a Saudi, wurin nasu ba kashe kowa da kowa, da masu saranda da mata da yara, a nan duk kashewa ake babu tara. Ina kaga sulhu da 'yan Salafawa? Idan gobara daga kogi ta taso, ruwa bai kashewa idan dai ta doso gari, maslahar su gaba ɗai ficewa. Idan dai suna kashe har malamansu, ta dawo suna yanka har mabiyansu, ina wanda za su bari yan uwa? Idan dai wuta kaga ta ce jikinta, ka san ba ta bar makusanci gare ta, bare mai fitowa yana yi kuwa.
Ta'ala gare ka muke miƙa kuka na wannan bala'in da ba shi da tamka, da sarran waɗansu ya taka rawa wurin yaɗa wannan mugunyar aƙida na hallaka kansa da sunan shahada, abin kan yi munin da bai ganuwa. Fakoko ya raba wurin yin ibada, idan ya ga an natsi tsaf sai ya tada, dalilansa ɗai muguwar fatawa na kafirta duk wanda ba shi cikinsu, a ɗauke matakai na yin ajalinsu, ba ko da uwa da uba ne kuwa. Mutum ya kashe kai a ce yayi shahada, kana ba da sallah a ce ka yarda, a yanke hukunci a nan sai kashewa. Hukuncin suna yi cikin littafansu, idan ma kana bibiyan wa'azinsu, sukan ba da wannan irin fatawa. Fahimtar iri ɗaya ce ba khilafa, a kotunsu ba bai walau ya kafa, idan aka kawo ka ba rantsuwa. A inda fahimtar ta ɗan raba kansu, wajen boko ne da siyasar ƙasarsu, a nan malaman su suka yi makuwa. A sunna ta kai aka yanke hukunci, sabili da sun yi ma harkar tsiraici, hukuncinsu shine kawai bindigewa. Idan ba a nan ba fahimtar guda ce, da kafirta duk wanda ke ce kuce da sukan aƙida tsawon rayuwa. Sukan ce ba za a ci yankansa ba, a sallah ba za a bi bayansa ba, da sauran ababen da bai kirguwa. Ka koma cikin fatawan malamansu da an ka buga a cikin mamlakarsu, aƙidansu kenan na kafirta kowa. Sun aiko da kurɗi da malittafai na mugun fahimtar da ba kasafai ba gumma yawaita yake karɓuwa. Adin akasi ne gaba ɗai na sunna a gun malaman mazhaba masana da an kasani ainihin salafawa. A sashen musulmi ana kaddara su, ana tafiya bisa kan mazhabarsu da sun kabari wa khalaf na zuwa. Akan sa musulmi suke yin jihadi, idan da buƙata suna mai da raddi cikin hikima suka san yan uwa.
Da shi musulunci yake to sahara, ya ratsa ruwa har ya kai ga nasara, ya zamto ga wasu abin sha'awa. Idan da sigar ta'adda ya faro, na yanka mutane a dumba da tsoro, a dukkan ƙasashen gabai kasuwa. Salama ta sa ko ina aka karɓa, ya zamto a kullum yana ci gaba, da kowane tsari yana rayuwa. Ana tallata shi ana sha'awa, a gun masanarsa tsawon rayuwa, wurin so akan tafi don shiryawa.
Musulmi da an gan shi an gana Allah, adin an sani baya sanyin kitala, walau gunda shi ne yake cutuwa. Ina suka bar wanga hali na kirki, da siffar su ce har ya tashi a aiki, ya zamko ina su ake aibatawa. A nan zana ja hankalin manazarta, su bar yin kuɗin gora in za su zanta, da mai sansanin me yake faruwa. Su bar ce musulmi dukansu kaza ne, abinda ya kyautu su san ko su wane suke yin ta'addan a masalafawa. Su san ta ina ne fahimtar ta fara, su wane a kullum suke yin asara a wannan bala'in da ke faruwa. Ƙasashen musulmi suke ɗanɗanawa, a wannan faɗar su ake illatawa, da 'ya'yan cikinsu suke aikatawa. Katai inda ma aka samar da su, a yau har a can ma ana kyamatar su, adin sun shige makaɗi da rawa. A tare da cewa da kwai ɗalibanta, sukan ce da mu Saudi babu ruwanta, wannan abin da yake faruwa. Akan ƙin fahimtar haƙiƙa da gangar, faga abu nan zahiri gardagar, ana fassara wanda bai amsuwa, ana ɗora laifin abin inda babu, a dumɓar da sawun iyalan abu da ke sanadin rasa rai da yawa. Akan zargin manyan ƙasashe na Turai da hannun sai tsundun wajen rasa rai a dukkan ƙasashen musulmi kuwa. Idan za mu ɗauki makami da kanmu, muna bi muna karkashe 'yan uwanmu, mu ce wai suke samu babu ƙwaƙwalwa.
Idan mafaɗin magana gafili ne, fa mai ji ana sanya zam aƙili ne, ya auna abin da yake wanzuwa. Zuwa yaushe za a yi ta yin ma mutane ƙarairai ana ce su wani da wane, a Turai su kai wanga tsari kuwa. Ka ɗauki misali da Maiduguri, da baƙi ka fara shi ko 'yan gari, ina ka ga Turai cikin Yusufawa, ina wanda bai san mashayansu ba, da mai taimaka musu tun dauri ba, da gunyin ibadu da yin da'awa. Ya sai masu fili na watsa keransu a birni da ƙauye, a amshi batunsu gaba ɗaya din a zamo salafawa. Waɗansu mumanan suna ruɗa dangi, na ce daga gwamnati ne wanga ƙangi na Boko Haram ba ruwan Yusufawa. Mukan yarda in an kace sakacinta na ɗaukan mataki da sauri a kanta, ya janyo asarar da bai kirguwa. Alida ta Hausa batun zahiri ne, bugu na 151 ne, bayanin wasiƙarsa bai goguwa. Wasiƙarsa na nan ga 'Yar Aduwa da wasu mutane takwas yayyuwa, na zai fara yaƙin da ba dakatarwa, da sauri ya kyautu a ɗauke mataki, ba sai aka raina su an gansu tsaki, a yau sun zamo zakaru a dawa. Su kan kori soja su ƙwace gari, su sa jama'ar ta cikin haɗari, da yin hijira sanda bagun zuwa. Su mai shaida matan mutane ku yangi, su koya wa 'ya'yansu tarwatsa dangi, da bom a tashoshi zuwa kasuwa. Ƙasar ta zamo ko ina ba aminci, mutane kaɗan sun hana mana barci, adin ba tsaro a gida da dawa. A bar dukiya rai kaɗai ma ya tsira, a ce ka fice eriyar ko tsirara, abin marhaban ne a gun 'yan uwa. Bala'in ga sai wanda ke yankunarta, kaɗai shi yake iya yin fassararta, ta gunsu muke jin abin damuwa. Hukuba kawai na matakan tsaro, a kowane hanya yana ba da tsoro, bare yankunan da suke rayuwa.
Su yanka mutum su cire masa kai, a ce masu yin haka nan na da kai, sa'annan musulmi da kwai ɗimuwa. Mafarki muke yi fa ko zahiri ne, abinda yake faruwa in shiri ne, da wa aka shirya ina fatawa. A ce lokaci kankani 'yan ɗiyanmu suna mamaye Gabashin yankunan mu da mana makotan mu ba dakatawa. Salaf suka yin ayyukan Iblis, suna kai hari inda sun sa alis, na kai masa ba wanda zai garkuwa. Yayan su kauda mazan su da mata, da yayi da kanni suna ta jikata, wurin kafa daular da bai yiwuwa. Ka duba irin su da ke kai da kawo a yankin gabas, mai jihadin ya jawo a dukkan ƙasashen su sai ƙauracewa. A hanya na Turai suke rasa ransu, cikin ruwa ko a cikin kurkukunsu, a gunda janazar mutum ko na gawa. Bare fata mai yin gudun hijira, idan ya mace nan akan bar makura zuwa angulaye da namun dawa. Mutum mai mutunci da Allah ya zaɓa, ya ba hankali gashi ya gaza dabba, ta kowace fuska ka duba kuwa. Adin ita in ta kashe ci take yi, fashi kuwa in ya kashe so yake yi, a ce ya kashe jama'a da yawa. Su wane kuke son ku yi mashari'ar idan kun ka dosa kashe jama'ar da wata ku daular take kafuwa? Idan shari'a wadda ta yi feluwa ce, ta yi maku kaimi kusan yaudara ce, a kaiwa musulmi mare tsaruwa. Shari'a ta Allah idan babu ilmi, fasadin ta kan iya haifar da komi mare kyau kamar yadda ke faruwa. Batu na shari'a da kwai haɗarinsa idan an kasa yaudara ta siyasa da tsari na 'yan boko bai yiwuwa. Da an fara saƙa da mugun zare, ba za a yi nisa ba zai warware idan babu mai sa ido garkuwa. Idan shari'a ta zamo sa'idanta akan ɗage wando da gemu batunta, yana nuna ba fuqaha da yawa.
A ɗau mustahabbi a ce ya haramta, fa ko wanda duk ya ƙi ɗan wuta, da ruɗu cikin fatawar salafawa, su jefa iyayen ma'aiki wuta, su ce ma iyalansa babu nagarta, waɗannan aƙidin sai ne na sibawa. A nan kaga sun zage su masu habbai, a don haka su masu nan da tabbai, da yafi na shi'a abin ƙauracewa. A nan kaudara har ta kan ci gida, su ce masu koyar da su sun yi ridda, suna bin sai ɗaiɗai sai na karkashewa, sabili da wai sun amince da boko, da tsari na gwamnati wanda ta ɗauko, na Turai da kansa take rantsuwa. Ta nan 'yan jarida su kai masu suna da Boko Haramun a domin a daina kiransu da 'yan sunno ko salafawa, kira sai da kowace suna kaso, aƙidar su bai ɓoyu waƙi da su tsakanin musulmi tsawon rayuwa. Da kwai cibiyar ta ta ɗan Taimiya, uban salafawa na 'yan ƙungiya, a mai dogorin wanda bai canzuwa. Ta nan cibiyar aka fara bara'a ga 'yar aduwa suka ce ba su da'a ga ɗaukar ƙasa duk cika ba ragewa. Bayanan gaba wanda bai san su ba, a din shekarun ba su kai shaida ba, da fara ke san kan da ke wanzuwa. Mu nema makai mafita ya kamata, mu bar bincike din abin ya ƙazanta, yana kau da komi kamar guguwa. Ta ya za a ƙetare wannan siraɗi da ke laƙume rayuka da kuɗi, da an rasa bakin zaren kulluwa? Ta'ala ka ba jami'ai na tsaro basira da galba wurin yin karo da masu ta'adda gida da dawa. Faɗa kan aƙida yana da wuya a ce sun saran daga baki ɗaya ga masu aƙidin gaba yiwuwa. Ga wanda ya amsa kiran 'yan ta'adda, ya yarda idan ya mace shahada, fahimtar tana da wuyar kauduwa. Ma'aikin mu ma yayi ishara a kansu, matasan da za su bi san zuciyarsu, dalilin mafarki irin na gabawa.
Su zo su da sura irin ta musulmi, na kirki da aiki na azzalimi, alamu na sa'a suna da yawa.
Mutane kaɗan na ta cutar yawancin musulmin ƙasashe saboda ƙarancin abin masarufi suna tallafawa. Suna raba kan jama'ar mu a tushe, a can kau ana raba kan su a reshe, da sunan Igasa ana taɓatarwa. Da ɗan tallafi suka ruɗu matasa, cikin manufar suka ja su da nisa zuwa wani gun inda ba dawowa. Ta wannan irin yaudarar suka kawo bala'in da sojanmu sun kasa shawo gaban sada wanda suke taimakawa. Ganin taka caɓe suna mai da zargi ga manyan ƙasashen da kan masu waigi a dinkara haƙƙi na kowa da kowa. Kullum muna yin du'a'i ga soja waɗanda suke yin jihadi da hujja na kare waɗanda ake hallakawa. Da katti da gora mazajen ƙwarai waɗanda a kullum suke sai da rai sabili da Allah da san ‘yan uwa. Ta'ala ya sakar a ɗau lokaci su bayar da kaidin su sami ɗiyauci a wannan karawa da ke wanzuwa. A barran mutum ɗan uwa ko na dabba a ketare shi ya kamata a duba a san wata hanyar faɗin dakatawa. Akwai masu cewa su riba suke ci a wannan bala'in na samu a kunci yasa ba su san ayi sulhu da kowa. Idan aka ce masu neman tazarce da hannu waɗansu su za a amince adin an sani wasu na ƙaruwa. A wannan faɗar ko ta kawo makamai da masu simogal na kai masu mai da ƙwaya suna taka mugun rawa. Muna addu'a Allah tona asiri na duk masu hannu cikin wanga sharri da ma wanda in sun yi bai ganuwa. Sabili da sun zam waliyai waɗansu fa manta su sun ka koyar da su miyagun aƙidu na kafirta kowa. Idan banda Najeriya babu inda akan sami wanda ya koya ta'adda ga yara matasa abin girmamawa. Ina ma a ce masu iko su farga aƙidun da ke raba kan 'yan ƙasan ga gidan rediyon su suke tallatawa.
A kullum mukan ja ana sanya sauti na koyar da shi har na masu wafati, akan sanya filin ama kasuwa. Ana talla ko za a san mai saye, a rinƙa sakawa fawaidin a yaye, duhun kai yake damuwar yan uwa. Idan masu tafsir irin yan tatsi ne, suna yin taɓarna ana malamai ne, zaman lafiya baya kawo samuwa. A ɗau jahilai a tasa su gaba, a ce za su sanya matasa a turba, ana kauɓacewa da ba dawowa. Bare ma a ce jahilan sun taɓu, suna iya haifar da babban abu da zai cuci kowa tsawon rayuwa. Mutum uku haukansu baya fitowa a fili a gane cikin ‘yan uwa, fasai sun yi ɓarnan da bai gyaruwa. Na farkon su mai da'awar malami ne, yakan haukace aita ce fahami ne, ya ratsa shi yayi fassara sabuwa. Mutum na biyun mai kuɗi mawadaci, yakan haukace yayi ta yin cin mutunci, a gurraba kai yayi ta taka rawa. Da ƙarshen su kan wanda ke bisa mulki, yakan ɗaure gindi ya ma sanya taki a shukan matasan da ke ɓata kowa. Waɗannan sukan haukace a naɗi, a kasa fahimta a ɗauka nishaɗi suke yi, yawanci suna cutuwa. Mutane ukun nan akwai su da hannu cikin rikicin wanda sai sa idanu da yin addu'a din shi na taimakawa. Idan malami na ta aibata kowa, a bar sa karatunsa bai shiryatarwa a dukkan kafar har na 'yan kasuwa. A dinga bala'in da malam ya shuka, a bayan sakurwar sarai ke ta ɗauka, ana ta asarar da bai kirguwa. Waɗansu balidan suna ba ruwansa, a wannan karanta sowar babu tasa, da dai wasa almajiran salafawa. Waɗansu faɗa masu ke duk shiri ne, da hannun Yahudu ciki din su danne, musulmi da karɓe ƙasar Larabawa. Musulmi suna karkashe 'Yan uwansu, ana ce Yahudu Nasara kasa su, a barzantuka wanda bai karɓuwa.
Irin wanga zance na soke burutsu da wanda suke sa su zancen da tasu, a dun an yi ƙagen da bai amsuwa, kamar masu cewa da manyan Kirista a samar da Boko Haramun da wauta da ƙarya da san fitina sabuwa. Ka taibar na koyo be ko Adamawa, ka yi masu wannan batun na gabawa, kana raina kanka cikin yan uwa. Mutanen da komi ya faru gabansu, cikin yan ta'addan da ma yan uwansu da 'ya'yansu wanda aka yi garkuwa. A ce ba mutanen ƙasan nan ba ne, da Shekau da Yusuf suna mu ne, a Barna da Yobe su kai rayuwa. Da kwai malamin da ya kan zo wurinsu, a duk Ramadana ya koyar da su waɗannan aƙidu na kafirta kowa. Musulmi na kirki a ce kafiri ne, waɗanda yake yin mabauta mutane, matattu da mai rai yake rusunawa. Waɗannan karantar suwar shi ya kai mu ga wannan musibar da ya addabe mu, sabili da wannan irin fatawa. Rashin yin karatu a fannin usulu ya sanya wasu mu suke yin tasulu a tafkin da in an nutse ba fitowa. Ta'ala ka tsirar da shauran matasa waɗanda a kullum ake sa'insa da su wayar hannu ba natsuwa. Abinda suke so a ce babu sunni a aikin ta'adda a kowane birni, a yankin mu ko a ƙasar Larabawa. Da an babu sunni irin na haƙiƙa da ke bisa kan mazhaba masu duka guda huɗu masu zama garkuwa. Famu kaumai na mazhabar Maliki da hujjar mu kau bisa kowane aiki cikin masdarin shari'u mai yawa. Aƙidan mu kauta Imam Ash'ari cikin matsalolin ta ba cusa shari, zukatan matasa na kafirta kowa. Tasawuf irin ta Imamu Junaidu akan ta muke san mu kai ga muradu na gyaran zukata da san yan uwa. Ba za ka ja an sami hannun mu ba a aiki na ashe idan aka duba wurin shiryatarwar mu ba mu na nawa.
Mukan kare kanmu ta kowane hali idan an shigo mana namu muhalli, mukan ɗau mataki a don faɗakarwa. Abin da ya sa na yi wannan bayani na Boko Haram, wani ne ya taɓe ni adin ya ga inda nake jinginawa. Ya ce ba ruwan ahalis sunnati a wannan ta'asar, na ce ya yi latti, jawabinsa ba ɗaya mai amsuwa. Da hujja a kullum nake yin batuna, idan aka nemo ni zan kara kaina da ƙarin bayani a kai mai yawa. Abinda na san shi ciki da wajen shi, a don wasu sun ƙi a rinƙa kiran shi da sunan samu gunmu bai ɓoyuwa. Idan duk jiki na waya zama kunni, ba zai karɓe zancen ba ko ƙanƙani, saboda dalilan da bai kauduwa. Mu koma wurin da ƙafar mu ya zame, a nan muka kai ƙasa komi ya dame, ta yin kuskure a wurin fatawa. Abin sha'awa ba kamar musulunci, a kowa ne harka wurin ba da ‘yanci, da kwai shi da tsari da ba cutuwa. Idan ka ga cuta a gun mabiya ne, idan sun hukunci da san zuciya ne, yakan sa a zarge dukan yan uwa. Sabili da Allah mu tambaye kanmu, waɗannan musibu da ke ɗauke ranmu, su waye dalilin a bar sakayawa? Mu bar bincikawa mu koma ga Allah, mu roƙe shi sauƙi mu yaƙi jahala, makamin mu kenan na yin garkuwa. Adin babu shauran abin dogaro a yaƙin ga wanda yake ba da tsoro, idan ba do'a in ba mene ragowa. Ta'ala muna miƙa ƙoƙon baranmu gare ka, adin kai kake jarabar mu da 'ya'yan cikin mu muna ɗanɗanawa. Ababen adam mu suna addabar mu, dalilin sa babu kamar sakacin mu, suna ƙanƙana mun ƙi ba su kulawa. Muna alƙawar za mu gyara halin mu, adin haka ya Rabbana taimake mu, ka share hawayen da ke ta zubowa. Daga alƙalamin Sheikh Ahmad Maqari Sa'id Zaria a shekarar 2014.